Mai sauraro, barka da warhaka, ga karin labaran. ECOWAS ta bar ƙofa a buɗe ga ƙasashen Mali, Burkina Faso da Niger daidai lokacin da wa'adin tabbatuwar ficewarsu daga ƙungiyar ke gab da cika. Zaɓaɓɓen shugaban Ghana zai sauya fasalin yarjejeniyar lamunin da ke tsakanin ƙasar da asusun IMF. Ana fargabar ƙaƙƙarfar guguwar Chido ta hallaka ɗaruruwan mutane a tsibirin Mayotte. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Taron ƙungiyar ECOWAS karo na 66 da ya gudana a Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, ya mayar da hankali kan yadda ƙungiyar za ta warware rikicin da ke tsakaninta da wasu ƙasashe mambobinta, musamman Mali, Burkina Faso da kuma Niger, waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soja a yanzu da kuma suka ayyana ficewa daga ƙungiyar. Zaman taron a jiya Lahadi ya amince da tsawaita wa'adin da aka ɗibaro ƙasashen uku, waɗanda bisa ƙa'ida wa'adin ficewarsu zai cika a watan Janairun shekara mai kamawa. Dangane da wannan, wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar ya haɗa mana rahoton.
Baya ga sanar da barin ƙofa a buɗe don ƙara baiwa Nijar, Mali da Burkina Faso damar sake dawowa cikin ECOWAS, shugaban ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu ya shaida cewa zaɓen Ghana abin koyi ne a gare su.
For the successful election.
Saboda irin nasarar yadda zaɓen ya kasance, ina kira ga dukkaninmu mu koyi darasi daga wannan zaɓe saboda mu ba da mahimmanci ga haɗin kan ƙasashenmu. Irin wannan canjin gwamnati da aka samu cikin zaman lafiya shi zai ba da ci gaban demokaradiyya ba ma a yankinmu na Afirka ta Yamma ba, hatta nahiyar Afirka baki ɗaya.
Shugaban hukumar ECOWAS Dr. Umar Aliyu Taware ya kuma yi amfani da damar wajen sanar da namijin ƙoƙarin da Najeriya ta yi ga ƙungiyar da cewa.
A karon farko cikin shekaru 19, Najeriya ta yanke shawarar za ta rinka biyan nata gudunmawar kuɗi na ɗawainiyar ECOWAS 100% daga shekarar 2023. Ina farin cikin sanar da Najeriya ta biya naira biliyan 85 da kuma dalar Amurka miliyan 54, wanda ke tabbatar da biyan kuɗin 100% na shekarar 2023 da kuma zuwa watan Yulin 2024.
Akan sake baiwa Nijar, Mali da Burkina Faso damar komawa cikin ECOWAS, sai Abdulrahman Abu Hamisu, masanin harkokin siyasa, ya ce.
A wannan abu ne wanda ya kamata a yaba, abu ne mai kyau wanda kuma muna gani in sun so ɗin su dawo, ba su so ba a bar su, ECOWAS ba dole ba ne.
Mutane da dama sun nuna rashin ingancin shugabanni a Afirka ke jefa nahiyar cikin dukkan matsaloli. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
Tunanin kuma ana fargabar mutuwar fararen hula akalla 39 yayin wasu hare-hare da ake zargin mayaƙa masu iƙirarin jihadi da kaiwa a yankunan Libiri da Kokoro da ke yammacin jamhuriyar Nijar, kusa da kan iyakar ƙasar da Burkina Faso, a wani yanayi da bayanai ke cewa wasu da dama sun jikkata a wannan farmaki. Ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya IPMAN ta nemi matatar man Dangote da ta yi duba game da rage farashin da take sayarwa 'yan kasuwa da mai kan wato daga naira 970 kan kowace lita. La'akari da cewa farashin dakon mai da ake shigowa da shi ƙasar daga ƙetare ya ragu zuwa naira 900 da kwabo 28. Shugaban ƙungiyar IPMAN na Najeriya Abubakar Mai Gandi Shatima ya yi mana ƙarin bayani kan wannan batun.
Idan ya rage wannan farashi, abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, saboda ko yanzu dai sai mu ce alhamdulillahi, domin tun lokacin da shi Dangote ya fara ba da mai a cikin Najeriya, idan ki duba kowane ɓangare na Najeriya yanzu yana da isasshen mai, babu wani buƙata na a shiga layi domin a sayi mai. An samu wadatan mai duka cikin Najeriya. Kuma a halin da muke ciki yanzu, idan kin lura, turan da ya ce mu masu 'yan kasuwa masu zaman kansu mu zo mu zanka sayan mai direct gare shi, to ke ga ko da yaushe ana samun ragin farashi, saboda idan muka je muka ɗauko daga gare shi, za mu zo mu ga mun rage farashi domin al'umma su samu sauƙi. Domin idan farashin mai ya rage, za ki ga dukkan kayayyakin masarufi da ake tumallu'i da shi, za ki ga su kansu sun rage, domin mafi yawanci waɗannan kayayyaki dole sai an yi amfani da motoci ne a je a ɗauko su, kuma su waɗannan motoci mai ne suke sha.
To kalaman Abubakar Mai Gandi. Babban bankin Najeriya CBN ya yi gargaɗi kan yiwuwar fuskantar kamfar takardun kuɗi duk da yawan tsabar kuɗin da ke zagayawa a tsakanin al'umma, wanda yawan ya kai naira tiriliyan 4 da biliyan 209, wanda ke matsayin kashi 94.3 na jimillar tsabar kuɗin da ake hada-hada da su a ƙasar. Bayanai sun ce CBN ya ƙara yawan tsaba ko kuma takardun kuɗin da yake fitarwa duk shekara zuwa naira tiriliyan 1.5. Sai dai duk da haka tuni wasu yankuna suka fara fuskantar kamfar takardun kuɗin. Zababben shugaban Ghana John Dramani Mahama ya ce ba zai yi watsi da yarjejeniyar dala biliyan 3 da ƙasar ta kulla da asusun bada lamuni na duniya IMF ba. Sai dai ya ce zai sake bitar yarjejeniyar don daƙile barnatar da dukiyar ƙasar da kuma bunƙasa ɓangaren makamashi. Ko yaya masana tattalin arziki a Ghana ke kallon wannan mataki na Mahama? Ga abin da Imran Ashir da Kene ke cewa.
Abin da sabon gwamnati za ta yi shine ta yi abin da ake ce ma restructuring, kamar yadda wancan gwamnati ma ta yi na restructuring, shine a sake yadda ake biyan basussukan. Kamar misali, idan da can kowane shekara muna biyan 10 million Ghana cedis ne, za mu sake sare mu ce yanzu za mu biya kowane wata ko kuwa kowane shekara misali 3 million Ghana cedi ko kuwa wani abu kamar haka. Idan har mun yi muna yin wani abu kamar haka, za mu ajiye kudade masu dimbin yawa da za su taimaka muna. Ko da yake yin wannan restructuring nan kuma ma'anar shi ne tsawon shekaru da za mu biya da su basu, za mu biya da shi basu sukan nan za ta ƙara, saboda idan ka sake wato tsari na biyan basu sukan, shekarun zai je sama ko kuwa ya zo ƙasa, duka yana depend kan irin tsari da kai.
Kalaman Imrana Ashiru da ke ne. Likitoci a Kenya na shirin gudanar da wata zanga-zangar lumana yau Litinin a birnin Nairobi don nuna adawa da matakin gwamnatin ƙasar na gasa cika alkawuran da ta ɗauka a baya, wanda ya kawo ƙarshen dogon yajin aikin da suka tsunduma a watan Mayun shekarar nan. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya sanar samun ƙaruwar yaran da ake yi wa rajistar haihuwa, wanda ya bayyana da babbar nasarar kange yaran daga rayuwa ba tare da cikakkun takardu a hukumance ba. Bai da wani binciken asusun ya gano cewa kusan kashi 80 na yaran da aka haifa shekaru 5 da suka gabata sun samu cikakkiyar rajista daga hukumomi, ko da yake har yanzu akwai yara akalla miliyan 150 da ke gararan ba tare da takardun ba. Mutane da dama ne ake fargabar sun rasa rayukansu sakamakon karfar guguwar Chido da ta afkawa tsibirin Mayotte da ke kusa da tekun Indiya mallakin Faransa, inda ake ta ƙoƙarin tura kayan agaji da jami'ai idan gudanar da aikin ceto. Ka misali na ɗauke da karin bayani.
Da farko dai mutane 14 ne wata majiyar tsaro daga yankin ta tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP mutuwarsu, kafin daga bisani rahotanni su nuna cewar adadin ya karu. Wani babban jami'in yankin, Francois Zavi, ya bayyana cewar akwai yiwuwar ɗaruruwan mutane ne suka rasa ransu sanadiyar guguwar, duk da cewa abu ne mai wahala iya ƙididdige adadin waɗanda suka mutu, sakamakon mafi akasarin mazauna yankin musulmi ne da bisa al'ada suke gudanar da jana'iza da wuri. Tuni dai babbar jami'ar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta buƙaci kaiwa al'ummar yankin ɗaukin kayan agaji. Kawo yanzu dai akwai jirage biyu na soji daga La Reunion, wani tsibiri shi ma mallakin Faransa, da ya kai kayan agaji na magani tan 3 da jami'an kiwon lafiya 17. Ana sa ran ministan harkokin cikin gidan Faransa Bruno a yau ya ziyarci yankin tare da sojoji 160 ƙari akan 110 da aka fara aikewa tsibirin.
To wasu alkalma sun nuna yadda cikin ƙasa da kwanaki 5 'yan Siriya fiye da 7,600 suka tsallaka gida daga iyakar Turkiyya bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, a wani yanayi da kiraye-kiraye ke yawaita wajen ganin gwamnatin rikon kwarkiyar ƙasar ta yi hoɓɓasa wajen cire bama-baman da ke birna a ƙarƙashin ƙasa yanzu haka. Turkiyya da ke makwabtaka da Siriya na sahun ƙasashen da ke ɗauke da tarin 'yanci ranin Damascus waɗanda yaƙi ya tilasta wa barin gida, sai dai a hukumance gwamnatin Ankara ba ta fara mayar da su gida ba face waɗanda suka yi gaban kansu wajen komawa.